Tarihin yadda aka yi ginin ganuwar Kano, wato Badala a yanzu, wacce daga nan ne aka rinka fitar da ƙofofi ɗaya bayan ɗaya. A cikin tarihin namu dai a wancan satuttukan mun fara baku tarihin ƙofa ta farko, wato ƙofar Kansakali. Sabida haka yau kuma za mu ba da tarihin ginin ƙofar Waika. Ƙofa ta uku, wato ƙofar Danƙwai, wacce da sunanta ƙofar Danƙwai, a yanzu kuma sunanta ƙofar Dawanau. An samu 'yan tagwaye, shine sai aka sawa ƙofar ruwa ƙofar Lunkwi. Ita Lunkwi ita ce ta huɗu. Barkanku da zuwa tashar Action Hausa TV. A yau ma mun sake dawo muku inda za mu ci gaba da kawo muku tarihin jihar Kano tun shekara ta 1112 miladiya, inda a wancan lokacin na maguzanci yadda tarihin ya ɗauko farko har zuwa yanzu, inda muka fara baku tarihin yadda aka rinƙa kafa garin Kano har ya zo ya tumbatsa ya zama yadda yake. Tun a wancan lokacin babu maganar doki a Kano sai dai jaki. Inda a wannan karan za mu baku tarihin ƙofa ta gaba wacce take ita ce ƙofar Kawon Ƙari. Wato ita wannan ƙofa ta Kawon Ƙari tana nan wajen gidan ɗan iyan Kano. To ita wannan ƙofa ta ƙawaye tana nan daidai gadar shiga Gwangwazo, wacce an yi ta ne a wancan lokacin. Ita ce ƙofa wacce aka yi ta a kan kusurwa, inda daga nan kuma za a zo a yi haka. Sabida haka da farko mun ba ku tarihin ƙofa ta farko, mun ba ku tarihin ƙofa ta farko wato ƙofar Kansakali. Sai muka ba ku tarihin ƙofar Waika wacce ita ce ƙofa ta biyu. Sai muka ba ku tarihin ƙofar Danƙwai wacce ake kira da ƙofar Dawanau. Sai muka ba ku tarihin ƙofa ta gaba wato ƙofar Lunkwi wacce kuma a yanzu ake kiranta da ƙofar Ruwa. Sai muka ba ku tarihin ƙofar Mazugal. Su dai wannan ƙofofi guda biyar dukkansu 'ya'yan Kano Maƙeri ne wanda sunayensu ne aka bi aka rinƙa sakawa. Ƙofa ta farko wato ƙofar Kansakali, shi ainihin ɗan Kano Maƙeri babban guda ɗaya shine Damina, wanda kuma ya shahara a wajen ƙira ta Kansakali ake kiransa da Kansakali. Sai ƙofar Waika wanda shi sunan ɗan na biyu shine Waika. Sai ƙofa ta uku shine Lunkwi wanda ainihin sunan ɗansa ‘'yarsa kenan ta uku, inda Lunkwi da Mazugal wanda suke su ne tagwaye mata, wanda duk mun ba ku tarihinsu. Yanzu kuma sai muka tafi ƙofar Adama, wato ita ce ƙofa ta gaba wacce ta ci sunaye har guda uku: Adama, ƙofar Dagaci, ƙofar Wambai. Sai muka ci gaba inda muka rinƙa ba da tarihin ƙofofi irin su Adama, Ƙawaye da sauransu. To a yau dai gashi za mu ci gaba a cikin wannan tarihi na Kano, inda sarkin Kano Yusa, wanda shine makama na wannan lokacin, ya ci gaba da kamawa sarki aiki. Ana ci gaba da tafiya, ana ci gaba da tafiya, ana kiɗe-kiɗe, ana waƙe-waƙe, wanda a wannan lokacin kuma maza da mata ne suke wannan aikin gayyar, wanda sarkin Kano ne a wancan lokacin ya so ya kewaye Kano ta zama birni, inda ya ɗau wannan aniya ta cewar lallai ya ɗauki gabarar zai zagaye Kano ya mata ƙofa ya rufe ta sabida mahara. Wannan shine dalilin da ya sa aka ringa yin ƙofofi da kuma wato ginin badala. Don haka wato makaman Kano Yusa ya ci gaba da tafiya, ana waƙe-waƙe, ana ginin gano, ana ɗibo ƙasa, ana yin tubali, ana yin ginin ganuwa. Inda ya zo daidai wani waje inda ya shata inda ƙofar gari take, ya yi ƙofar aka gina ta, aka mata soro, aka kuma saka ƙyaure wato na ƙarfe mai kyau, inda ya wa babansa magana da ya zo ya gani ya gama wannan ƙofa. Shi kuma mahaifin nasa wato Usman Gijimasu ɗan Warisu jikan Bagauda, wanda shine sarkin Kano a wannan lokacin, ya zo inda ya tarar da wannan ƙofa kuma ya saka mata suna, inda ya saka mata ƙofar Kawon Ƙari. Duk wanda yake bin mu dai a cikin labarin zai ga cewa Kawon Ƙari Ɗakinsu ɗaya da Barbushe, wanda wa da ƙani ne da kuma ƙanwa. Shi Kawun Ƙari shi ne babba, sai kuma Barbushe shi ne na biyu, sai kuma wato Turunku ita ce ƙanwarsu, wanda kuma dukansu sun shahara, sun yi 'ya'ya inda suka rinƙa mulkar Kano a wancan lokacin. To dalilin da ya sa aka sa wa ita wannan ƙofa Kawun Ƙari shi ne, wato shi Kawun Ƙari shi ya kafa inda ake ce masa Tuji a wancan lokacin, wanda shi ne ya yi wajen gidan sarauta, masallacin cikin gari, wato masallacin gidan sarauta, Kabara, Wudilawa, Magangara da dai sauransu nan wajejen. Duk shi ya kafa wannan wajen a wancan lokacin, sabida suna da dangi da 'ya'ya irin wanda suke da shi irin na wannan lokacin a wancan zamanin na Sarkin Kano Usman Gijimasu Ɗan Warisi, inda wannan dalili ya sa Sarkin Kano Usman Gijimasu Ɗan Warisi Jikan Bagauda na farko ya yi wannan tunani inda ya saka wa wannan ƙofa Kawun Ƙari. Idan kuna bin mu a wannan channel namu na Action Hausa TV, za ku ga abubuwa da dama wanda za mu dinga kawowa, wanda tarihin Malam Bahaushe ne wanda duniya ba za ta manta da shi ba, kamar irin yadda aka samu Tukuru wanda ya rinka haƙa har sai da ya fita ta ƙarƙashin ɗaki, baƙin wake wanda ya ƙunar baƙin wake da wani sarki wanda yake da wani ƙarfi wanda zai iya kwaɓa wato aƙalla ƙasa aƙalla tirela kamar bakwai ya kwaɓe ta ya yi gini da ita. Duk irin wayannan mutane akwai dai abubuwa da dama wanda za su rinƙa zuwa a channel ɗinmu na Action Hausa TV. Ku dai ku danna ƙararrawa, ku danna subscribing, ku yi comment, ku yi tambaya mai kyau. In Allah ya yarda mu kuma za mu ba da mu kuma in Allah ya yarda za mu ba da amsa daidai da yadda kuka yi tambayar. Sunana Nura Action, wanda aka fi sani da Action. Mai kawo muku tarihin masarautar Kano, tarihin kuma na ƙofofi. Tun daga farkon gina ƙofofin har izuwa yanzu nan da muke. Za mu dinga kawo muku wannan tarihi ne a duk ranar Laraba, ƙarfe 7:30 a kan wannan YouTube na Action Hausa TV. An fara ginin ganuwar Kano ne tun shekara ta 1112 a zamanin Sarkin Kano Usman Gijimasu Ɗan Warisi Jikan Bagauda na ɗaya, kuma sarki na uku a mulkin jihar Kano. Kano tana da faɗi na ƙasa da tsaho na murabba'i 6,723. An fara gina ganuwa ta birni tun shekara ta 1112. Kano tana da ƙauyuka da yawa wayanda suke ƙarƙashinta. Tana da filayen noma mai yawa. Wannan ya sa take da faɗin masarauta tun da har yanzu. Ƙofa ta farko da aka fara ginawa a jihar Kano gabaki ɗaya ita ce ƙofar Kansakali. Ƙofa ta biyu ita ce ƙofar Waika, an gina ta ita ma tun shekara ta 1112. Ƙofa ta uku, ƙofar Danƙwai a da, yanzu ƙofar Dawanau. Bayan da aka canza sunan daga Danƙwai ya koma ƙofar Dawanau tun shekara ta 1526. Sai ƙofa ta huɗu, ƙofar Lunkwi a da, yanzu ƙofar Ruwa, an yi ta tun shekara ta 1116. Ruwa ya rusa ta a shekara ta 1952. Sai ƙofa ta biyar, Mazugal, an yi ta a shekara ta 1118. Sai ƙofa ta shida, Adama, shekara ta 1118 aka mai da ita ƙofar Dagaci. A shekara ta 1425 aka mai da ita ƙofar Wambai a yanzu, shekara ta 1620. Sai ƙofa ta bakwai, ƙofar Hanga. Sai kuma ƙofa ta takwas, ƙofar Gyarta Wasa. Sai ƙofa ta tara, ƙofar Ƙawaye. Sai ƙofa ta 10, ƙofar Kawan Ƙari.
Sai ƙofa ta 11, ƙofar Barbushi. Sai ƙofa ta 12 ita ce ƙofar Kadaɓa. Sai ƙofa ta 13 ita ce ƙofar Shinkafa. Sai ƙofa ta 14 ita ce ƙofar Bulbula. Sai ƙofa ta 15, ƙofar Fage a da tun shekara ta 1463. Aka koma gaya mata ƙofar na mata, yanzu kuma ƙofar mata. Sai ƙofa ta 16, ƙofar Ƙawaye a shekara ta 1466, a yanzu ake gaya mata ƙofar Nasarawa tun bayan canza sunan daga ƙofar Ƙawaye shekara ta 1866. Sai ƙofa ta 17, ƙofar Kudu, shekara ta 1472, a yanzu Ɗan Agundi, shekara ta 1476 aka canza sunan. Sai ƙofa ta 18, ƙofar Dogo, a lokacin da aka yi ta shekara ta 1470, yanzu Na Isa, bayan canza sunan daga ƙofar Dogo zuwa Na Isa a shekara ta 1810. Sai ƙofa ta 19, ƙofar Gadon Ƙaya, shekara ta 1619. Sai kuma ƙofa ta 20, ƙofar Ɗauka Wuya, a lokacin da aka yi ta shekara ta 1618, yanzu Duka Wuya. Sai ƙofa ta 21, Kabuga, lokacin da aka yi ta shekara ta 1621. Sai ƙofa ta 22, Mayanka, wacce ake kiranta da ƙofar Dole, sannan kuma ake kiranta da ƙofar Alasan, shekara ta 1937. Sai ƙofar Ƙwalli, sabuwar ƙofa, ƙofar Rumfa, yanzu ake kiranta da sabuwar ƙofa ko kuma a ce mata ƙofar Rumfa, shekara ta 1935. 24 ita ce ƙofar Fanshekara, wacce ake kiranta da ƙofar Famfo a yanzu, inda aka canza sunan a shekara ta 1934. Usman Giji Masu ɗan Warisi jikan Bagauda ya yi ƙofofi 14 a cikin wayannan ƙofofin.